Abu ne sananne, kowa, dukkan wani ahalus sunna a yau wannan rana irin ta Juma'a yana sane da rasuwar babban malaminmu a Dr. Ahmad Bamba, wanda aka fi saninsa da Haddasana. Allah maɗaukakin sarki ya yi wa malam taufiƙi a rayuwarsa, wanda kun ga shekarun ya ja wani shekara 82 a duniya, amma kuma muryarsa garau. Ya karantar da Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa'i, Ibnu Majah, Abu Dawuda, Sunanun Nasa'i, Sunanun Darimi, Muwaɗɗa ta Imamu Malik. Ya fassara Muwaɗɗa da Hausa, kwanaki kun ga an yi launching ɗinta. Ya ɗauko Sharhu Sunna na Imamul Bagawi, wanda ya yi halka ta 100 daidai, ya ce za a tafi hutu wannan satin, ba za a yi karatu ba. Ashe iyakar hutawa kenan. Ina iya tunawa Malam Albani shi ma haka, gab da Malam Albani zai rasu, haka yake cewa ɗalibai: "Ku tashi, kai na tashi kai kaza, kai na tashi ka je kai kaza." Sai yake ce musu shi yana ganin lokaci yayi da ya kamata ya huta. Ashe lokacin da yake cewa ɗinnan yana ganin lokaci ya kamata ya huta, ishara yake, shi ma bai sani ba, ba su sani ba, cewa alama ne cewa ya kusa ya duniya ya koma zuwa ga Allah. To bambancin malaman sunna da malaman da ba na sunna ba, in an bibiyi tarihin rayuwarsu za ka samu akwai abin da suka karantar da al'umma. Dr. Ahmad ya bar turas na ilimi wanda ya karantar da har duniya ta tashi, wannan abin zai ci gaba da amfanin mutane. Saboda haka, haka ya kamata duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ara maka dama a rayuwa, ka yi amfani da ita, domin kana iya kuɓucewa. Dukkan kowane musulmi ahalus sunna, na san yau yana cike da damuwa wajen rasuwar abin da ya shafi Dr. Ahmad. An ga bayanai na maluma da dama a huɗubobi tare da addu'o'i da fatan alheri. Dole ne duk lokacin da aka ce ga wani yana ba addini gudunmawa, idan addini ya dame ka, kaji cewa rashin shi rashin ka ne. Lokacin da akwai wani Malam Mustapha.